A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin ciwon ƴa mace. Shirin ciwon ƴa mace shiri ne wanda yake zo muku a cikin akwatin talabijin ɗin ku a nan garin Gusau a jihar Zamfara, wanda Standard Voice Television da ke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri mai albarka. Al'adar shirin, muna gayyato malamai da masu hazaƙa wanda za su zo su ba mu shawarwari a cikin al'amuran da muke ciki ko kuma waɗanda ake fuskanta, wato waɗanda za mu cimma nan gaba. A wannan shiri mai albarka mun gayyato malama wadda ita ba baƙuwa ba ce a cikin wannan shiri namu mai albarka. Za ku ji sunanta daga bakinta ta yi gabatar da kanta, dole ba mu baƙuwa ba ce. Malama, muna miki barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni sunana Aminatu Bala Tela Gusau.
Na'am.
Na hito daga makarantar Rabi'a Gusau.
Na'am.
Ni ce mataimakiyar shugaban ɗalibai mata ta makarantar Rabi'a.
To masha Allah, malama, muna miki barka da zuwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. Malama Aminatu Bala Tela Gusau za ta tattauna mana wannan maudu'i da za mu yi a cikin wannan satin mai albarka. Kada a mance muna cikin waɗannan kwanaki masu albarka, masu alfarma na watan Zulhajji. Kwanaki 10 waɗanda masu albarka ne, waɗanda Allah ma da kanshi ya yi rantsuwa a kansu. To waɗannan kwanaki ya ya kamata mace ko kuma in ce al'umma gabaki ɗaya sun mu'amalanci kwanaki domin cin riba waɗannan kwanaki. Maudu'in da za mu tattauna a yau tare da Malama Amina shine nagartaccen tsari kula da yara da kuma mata ga su 'yan uwanmu ma'abuta zama, wato su mata. Mazahe, ya ya kamata su kula da yaransu, ya ya kamata su kula da su uwaye mata, yadda ita ma uwar za ta kula da yara, ya za su ba su umarni, ya ya kamata a ce sun mu'amalance su. Wannan shine maudu'in da za mu tattauna tare da ita. Malama, da wane saƙo za ki fara buɗe mana wannan shiri namu mai albarka?
To alhamdulillahi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu, sayyidu du'ati ila nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Abin da zan buɗe wannan shiri da shi shine
Na'am.
shi nagartaccen tsari na kula da iyali dama tsari ne da musulunci ya zo da shi.
Na'am.
Domin yana cikin tarbiyya ta addinin musulunci. Akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Almar'atu auratun, fahabithuha fil buyut."
Na'am.
Ita mace al'aura ce. Annabi ya ce ku ɓoye ta cikin gida.
Na'am.
Bi ma'ana kin ga ka a saki mace haka nan Saki wawai.
Sagaga.
A'a, al'aura ce, a ɓoye ta cikin gida.
Na'am.
To kariya ce kuma. Kariya ce ga addini, sannan kuma kariya ce ga lahiya. Sannan yana cikin tarbiyya, saboda shi mai gida akwai tarbiyyar da zai fara ba matar shi tun kafin a samu ɗiya.
Na'am.
Wannan tarbiyyar da zai bata za ta taimaka mata in ɗiya sun zo, za ta taimaka mata wajen tarbiyyar ɗiya.
Na'am.
To shi zan buɗe wannan shiri da shi insha Allah.
To masha Allah. To malama, ya ya kamata a ce shi mai gida ya kula da ita matar har ya zuwa abin ya zo ga su ɗiya a cikin wannan wata namu mai albarka? Ga kasancewa su waɗannan kwanaki na 10, ana son duk abin da kake yi ka lunka saboda ƙara samun falala da kuma lada ga Ubangiji. To ya kamata a ce shi mai gida ya kula da ita mata da kuma ɗiya?
To alhamdulillah, shi kula da iyali wajibi ne ga dukkan magidanci.
Na'am. Na'am.
Saboda shi dai aure ba abun wasa ba ne.
Na'am.
Duk lokacin da ka auro mace, in ka san baka isa ba, to baka iya ɗauko mutum ka aza ma kanka. Don wani haƙƙi ne mai zaman kanshi. Kula da iyali wajibi ne. Sannan yanzu ana cikin wasu kwanaki masu albarka.
Sannan ɗaukan nauyin iyali ga magidanci hanya ce ta neman lada ga Ubangiji, kuma hanya ce wadda aka sa ran samun tsira gare ta.
Haka.
Da kyautata musu, da kula da su, da ba su haƙoƙansu yadda ya dace. To sai an ka zo an ka shiga cikin wasu kwanaki masu albarka wanda an ka ce za a lunka maka duk aikin da ka yi. Ashe kin ga wajibi ne ga magidanta, abin da ka saba bayarwa gidanka a ci a yi lalura, to yanzu sai ka lunka. In ka lunka kuma ka kula da iyalan nan naka, kada su je gidaje su yi ɗaukar ido ko su yi kwaɗai ko kuma su yi ɗaukar hankali.
Haka.
To in ka tsare abinka cikin gidanka gwargwadon halinka, don ba a ce ka yi abin da ba ka iya ba.
Haka ne.
La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Gwargwadon halinka ka wadata iyalinka da abin da Allah ya hore maka. Don yanzu mafi yawancin mutane ana ta azumman ga na kwanakin ga.
Na'am.
Sai ki shiga ga gida ki iske ana ta hada-hada irin ta azumi, zashawa, a kawo wannan, a kawo wannan, a kawo wannan. To wani yaro yana ɗaukan mai hankali, don wani yaro kwaɗai gare.
Wallahi.
To kamata ya ka tattaro iyalinka ka mace abunka gwargwadon halin da Allah ya baka, ka koya musu da hankuri da abun da sun ka gani gabansu wanda sun ka samu. To wajibi ne ga mazaje su kula da waɗannan kwanaki, a yawaita ayyuka na lada da kyautata ma iyali da wadata su da abubuwan da sun ka dace domin mu samu albarkar waɗannan kwanaki masu albarka.
To masha Allah malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu, idan yanzu kai tare da mu kana kallon shirin Ciwon 'Ya Mace wanda yake zo muku a cikin akwatin talabijin ɗinku na Standard Voice Television da ke nan garin Gusau a jihar Zamfara. Maudu'in da muke tattaunawa tare da Malama Amina Bala Taylor Gusau shine nagartaccen tsarin kula da yara da kuma mata. Wato su ya ya kamata su magidanta su kula da yaransu da kuma matansu, kasancewa muna cikin kwanaki masu daraja masu alfarma na kwanakin watan Zulhajji. Masha Allah, malama, kina magana akan yadda ya kamata a ce namiji ya ba mace tarbiyya. To ita kuma mace ya ya kamata a ce ta ba su kuma yaran da suke ƙasanta, ya ya kamata a ce ta kula da su a daidai irin cikin wannan lokuta, wannan kwanaki namu masu albarka, musamman ma dai har dai ranar sallah da ya kamata a ce ta kula da ɗiyanta da kuma wasu abubuwa nata?
To alhamdulillahi, dama su yara abin da suka so suna son cikakkar kulawa.
Na'am.
Don gaskiya bai yiwuwa ga tsari na addini ka saki ɗiyanka Maza ne ko mata ne, to ya kamata ka ba su tsaro, ka ba su cikakkar kulawa.
sagaga.
Ko duniyar da da duniya take zaune, dole ne ka kula da iyalinka, ka san baccinsu, tashinsu, ina sun ka shiga, ina za su, waye abokinsu, wa suke tare da shi, wajibinka ne ka san wannan.
Na'am.
Ka san wa a tare da ɗiyanka, ballantana yanzu da wanga lokaci muke cikin shi, alhamdulillahi, mai wuya. To sannan uwa uba ga lokacin sallah.
Na'am.
An sha samun matsaloli da dama lokacin sallah, yara su ɓace, ko a sace yara, ko kuma a je a lalata yara, a lalata musu tarbiyya. Wanda da ana ganin kin san sai ɗiya mace ita aka yi ta tsaro, yanzu da mazan da matan wallahi duka sai ka yi kafa kafa da su.
Sosai.
Sannan yanzu lokacin bikin sallah, wasu suna sakin ɗiyansu wai yaro ya ta yawon sallah. To yan ta yawon sallah, wa'anne kuɗi zai kama inda baka taɓa riƙa irin su ba?
Gaskiya haka.
Ai kula da tarbiyyar shi ya fi komi muhimmanci.
Sosai.
In ma har yaronka zai je gaida yan uwa, tunda ko ga addini akwai shi, a je sadar da zumunta, gaida yan uwa da abokan arziki, amma ka san ina yaronka zaya. Ko dai ki tafi tare da ɗiyanki, ko kuma ya zama akwai wani babba mai hankali wanda zai musu jagora duk inda za a je ya kai su.
Na'am.
Kin san inda sun ka shiga, kin san inda sun ka hita. Amma ka saki ɗiyanka, wasu ɗiyan in sun hita tun da safe wai yawon sallah, sai dare.
Gaskiya.
Su shiga nan su hita nan, ki ji ɗiya sun shiga suna cewa wai a ba su hanji ko tsoka ko
Wai sun kuma mabarata.
Kin gani? Wanda yake kamata ya ke uwa ki koya ma ɗiyanki haƙuri. Ko da ba ku yi layya ba, ki kama abinki ki natsar da su cikin gida, ki nuna musu ku yi haƙuri, lokaci ne.
Sosai.
In Allah Ubangiji ya kai mu baɗi, Allah ya azurta babanku ko ni, za a yi layyan nan, ku yi hankuri. Da abin da ya isko ku kuna zaune sai ki ba su, ki nuna musu su yi hankuri. Amma baka sakin ɗiyanka wasu te su sami ba abin da za su samo maka illa wahala, su samo ma kansu, su samo maka.
Gaskiya kam.
Dan sai ki ga wani bi an dawo, wane ya ɓace, yaro ya ɓace, ba a gan shi ba. A zo a yi ta biɗa, wani bi a ga yaro cikin wani hali. Kin ga wannan bai dace ba. Kamata ya yi mu iyaye mata mu kula da ɗiyanmu, mu ba su cikakken kulawa yadda ya dace, kamar yadda addini ya tanada. Shi yasa an ka wajabta neman ilimi. Wajibi ne da uwa da uba a je a nemi ilimi. Domin mi? Domin ka san yadda za ka tarbiyyantar da ɗiyanka. Don za ki ga ɗiyan masu ilimi da ɗiyan waɗanda ba su da ilimi, tarbiyyar su ba ɗaya take ba.
Gaskiya ba guda.
Kamar yadda an ka ce, hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamuna? La yastawiyani abadan.
Gaskiya.
Shin rayuwar waɗanda sun ka sani da waɗanda ba su sani ba tana zama daidai? Ba ta taɓa zama daidai. Ashe kin ga wajibi ne ga iyaye mata mu tashi mu nemi ilimi, ko ba don komi ba mu sanya za mu ba ɗiyan mu tarbiyya, saboda shi addinin Musulunci ba abun da ya ruhe.
Gaskiya komi.
Addini ya zo da komi, daidai da yadda za ki ɗauka yaro tun daga radda kin ka haihe shi, yadda za ki ɗauke shi, yadda za ki ba shi nono ma, duk Musulunci ya tanada.
Sosai.
Ke tarbiyya ma da za ki fara ba ɗanki tun kahin ma ki yi aure, za ki fara ba ɗanki tarbiyya.
Sosai haka.
Ya tarbiyyar nan take? Za ki san wane ne za ki aura.
Haka.
Shin shi ubansu mai tarbiyya ne? In kin ka auri mai tarbiyya nan, mai ilimi, wanda ya san kanshi, ya san ya kamata, to tun nan kin fara ba zuri'arki tarbiyya mai kyau.
Sosai.
Don mi? Don kin san inda za ki gina zuri'arki.
Haka.
Za ki gina zuri'arki wuri mai kyau, za ki masu foundation mai kyau tun kahin su zo.
Sosai.
Sannan shi ma namiji an ce ai ka neman ma ɗiyanka uwa tun ba su zo ba. To ke ma ki neman ma ɗiyanki uba tun ba su zo ba.
Kamin su zo. Na'am.
To tun lokacin nan za ki fara ba ɗiyanki tarbiyya, musamman kin zo kin haihe su, sun zo suna ga hannunki. To wajibi ne mu tsaya kai da fata, mu jajirce tare da kuma addu'a.
Na'am. Shi ita a komi.
Domin Allah shi ka shiryar da wanda ya so, wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma Ubangiji ya ce mai baka iya shiryar da wanda ban shiryar ba.
Sosai.
Amma kai wajibinka ne ka yi iya ƙoƙarinka. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ga ka yi iyayenka, saura nashi ne, sai ka bi da addu'a. In Allah bai yi wa mutum shiryayye ba, ka yi iyayenka, sai a bar ma Allah al'amarin shi. Amma da izinin Ubangiji duk ka jajirce ala ilimin, to Allah zai taimake ka. Ko da wata jarabawa ta zo, to za ki ga jarabawan nan ta zo da sauƙi, ko kuma ya zamanto jarabawa nan ta ma zama tarihi. Wannan ya tuno mani da wata abokiyarmu, malama ce sosai.
Na'am.
Tana da yaro, yaron nan guda ne Allah ya bata cikin rayuwar duniya, kuma sai Allah ya jarabce shi da rayuwar ga ta shaye-shaye.
Ayyo.
Ya shiga cikin wani hali, ya yi zurhi cikinta.
Ya salamu.
Kowa gani yana baƙin ciki, addu'a yi aka yi, addu'a komi yi aka yi, an yi, an yi, an yi, Ubangiji bai saukar da ijaba ba.
Jarabawa ce.
Cikin ikon Allah, cikin ɗan lokaci Allah ya saukar ma yaron nan da ijaba shari'a.
Masha Allah.
Wallahi yanzu in kin ka gan shi sai kin yi mamaki.
Masha Allah.
Ya shiryu, ya dawo cikin hayyacin shi, ya yi aure har ya haihu.
Masha Allah.
Kin ga Allah shi ka shiryar da wanda ya so.
Ƙwarai ko da Ta
Jarabawar ta zo, kuma da an ka yi haƙuri, an ka mai da al'amarin nan ga Allah, kuma kin ga sai Allah ya yaye jarabawar nan, yanzu ga daɗi ya zo. Don haka wajibi ne gare mu iyaye mata mu yi iyayenmu wajen ganin tarbiyyar ɗiya, saboda amana ne gare mu.
Sosai.
Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Duk wanda an ka ba iyali, kiwo ne Allah ya baka.
Sosai.
To kuma akwai ranar da za ka mai da amsa yaya kai yi da kiwon nan da an ka baka.
Sosai ko ƙwarai.
Kin ga in ka zo ka sake su, kayan kwancen kana ta baccin ka, kai rayuwar ɗiyanka bata dame ka ba.
Sagaga.
To wani abu ya zo musu na jarabawa, to kai fa adda haƙƙin su.
Sosai ko.
Kuma akwai ranar da zaka ba da amsa nan, sai ka shirya abin da zaka faɗi ga amanar da an ka baka.
Haka.
Don akwai wani yaro da na taɓa gani, sun ka zo sun ka ɗaukan ma mahaihinsu kuɗi. An ka zo ana ta tashin hankali, ana abun ga tsakanin uban da su uwayen mata. Buɗe bakin yaron nan sai ce, "Wallahi inna mu ke kin ka cuce mu."
To.
Kai tsaye cikin mutane.
Ni na cuce ku? Ya ce i ke ki cuce mu. Ai sadda mun ka fara ɗaukar kuɗin baba kina gani, amma baki taɓa gaya mashi ba. Da kin gaya mashi sadda mun ka fara ɗauka mun ka sha kashi da ba mu ƙarawa. Sai mun ka ga muna da dama gaban ki ma muka zuwa mu ɗauki makulli mu shiga mu ɗauki abu kuma baki taɓa faɗi ba. Ko baki taɓa yi muna faɗa ba. Gashi abun har ya zama muna Kin ga irin wannan kuma yana da gaskiyar shi.
jiki. Kai subhanallah. bai kamata ba Gaskiya.
To wanda yake an ce duk wanda ka cuta ka zalunta ranar kiyama zai zo ya ci kwalaka gaban Allah Gehen tarbiyya.
Ƙwarai. Gaskiya.
Ce lokaci kaza mun yi kaza mun yi kaza mun yi kaza baki muna kaza ba, baki tsawace mu ba, baki muna faɗa ba, baki aza mu ga hanya ta gari ba.
Duk baka yi Ƙwarai.
Kin ga akwai haƙƙi. Don haka wajibi ne gare mu mata. Ni kira na zuwa gare mu, mu je makaranta.
Sosai.
Don sai mun yi karatu sannan za mu gane wannan hwari ne, mu nuna ma ɗiyan mu hwari.
Sosai.
Wannan baƙi ne, mu nuna musu wannan baƙi ne. Amma in ba mu yi karatu ba, to mu ba mu gane ba, ya za a yi mu gane da su?
Ba a gane.
Mun zama mu kanmu makahi. Kin ga babu yadda za a yi mu haska mu wani ya ga haske.
Sosai.
Amma in mun yi karatu, muna da ɗan abin da za mu yada mu gano ina daidai take kuma mu aza ɗiyanmu a kan.
Haka ne gaskiya.
Don haka wajibi ne gare mu 'yan uwana mata mu yi karatu, sannan mu dage iyayenmu, sannan mu bi da addu'a.
Shi kenan ko shi
Allah Ubangiji ya shirya muna da su.
To Allahumma amin. To malama, akwai wata ɗabi'a wadda su wasu mata suke sun ka ɗabi'antu da ita. Wanda a cikin wannan kwanaki musamman ranar layya, idan mutum ya Allah ya huwace mishi ya yi layya. To suna da wata ɗabi'a wadda irin za a ce ba na gishiri in ba manda, za a aiko ya ce ga layyan, to sai ita kuma wai saboda ɗaya ga ta ji ta ga a koma da kwanon haka nan, ita ma sai ta zube sai ta ce to ni ma ga namu abin ga. To malama, ya kamata a ce an faɗakar da mata irin waɗannan abubuwan, ba wai an hana ba, amma ka kyautata niyya cewa ga abin ga, ko kuma akwai mabukata, ai su inda sun ka kawo maka suna da abun nan ya wadata, akwai mabukata musamman ma ga sunan ma birjik gare mu. Ya kamata malama a yi kira akan su mata ya kasance sun bar wannan bakar ɗabi'a ta ba na gishiri in ba manda.
Ai malama, ba mata ɗaya ba. Wallahi Maza ko.
Har da mazan ko? Subhanallahi.
Za ki ga wani ubangidan shi ne ko kuma wanda ya hi shi ne, shi wancan kyautar raguna ma yaka bayarwa. Amma wai kai da kai yanka rago guda ko biyu sai a ɗauki ƙafa.
Guda.
Sai a te a kai mashi shi gida ne wai dan ya san i kana yi da shi ya ka bashi.
To ai Riya ce wagga.
Kin ga wannan musulunci bai zo da shi ba. Abinda musulunci ya yarda da shi, ka taimaki wanda bai da hali.
Bai da shi gaskiya.
Misali ga anguwa ke kin yanka rago, akwai gidajen da ba su yanka ba.
Sosai ƙwarai.
Sai ki iba ki ba su, su nan ma kyautar ta hi daɗi.
Ƙwarai ko.
Dan wanda baya da in ka kawo mashi murna ya kai zai ansa ya ci ya ji farin ciki ya ji daɗi, to ka hi lada.
Daɗi. Sosai.
Amma wanda za ka aika da shi yana da wanda ka yi, sai ka ji ana aje shi nan wurin.
Ƙwarai.
Ko a ɗauke shi a kai gidan wane. Kin ga ko oho kenan, saboda sun hi ƙarhin abun nan.
Abin zai wulaƙanci. Sosai.
Ya kamata mu kiyaye kuma mu lura da ba a ƙara ma mai ƙarfi ƙarfi, maganar gaskiya. Abin da ya dace in mutum ya ɗauko ya kawo maka, ka ansa ka gode. Ka sa albarka, kai kuma ka dibi wane ne wanda ka hi ko kuma wanda bai kai wannan wanda ya aiko maka ba, kai kuma sai ka ba su.
Na'am.
Saboda inda aka buƙata abu ya hi muhimmanci.
Gaskiya.
Ya hi muhimmanci, amma ka zo inda za ka je ka iske naman wasu har an sa su cikin firzozawa An aje su dan gaba.
An aje.
Ga mai biɗa ya sa ma bakin shi ya san dai Allah ya kawo shi wanga lokaci na sallar layya.
Bakin wallahi. Wannan shi gaskiya.
Ya kamata mu kiyaye wannan, ba maza ba mata ɗaya ka yi ba gaskiya, har da maza, kuma na maza ma ya hi muni.
Gaskiya kan, tunda dai uban gidanka ai ka san ya hi ƙarhinka.
Ke yanzu an yanka miki rago.
Gaskiya.
Ya zo ya ɗauke ƙafa ya kai ma Alhaji wani, ya ɗauke ƙafa ya kai ma Alhaji wani.
Ƙafa guda.
Ya barki da ɗan sauran nama da 'yan yara kuma inda ya kai shi bai da wani amfani.
Gaskiya. Gaskiya ba a kyauta.
Kin ga babu fa'ida.
Babu wani amfani. Gaskiya babu.
Amma fa'ida abu in wanda bai da ne an ka kai ma, kin san za ku yi tarayya cikin lada. Duk ladar da ya samu ke ma kina da naki.
Ƙwarai ko da Ƙwarai ko da gaskiya haka ne.
Don haka ya kamata mu kiyaye.
To Allah Ubangiji ya sa mu dace. Malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma har yanzu a wurin su mata, wurin ɗiya. Saboda abubuwan ya kamata a ce su ɗiya an ƙara kula da su.
Gaskiya.
An ƙara keɓance su ga wasu abubuwa kasancewar wannan zamani da ake fuskanta. Za ki ga wani yaro an aike shi da kai wa'annan abubuwan, amma yaron sai ya ɗiba ya ci, ko kuma ya ba wani aboki ne, wane zo, ko kuma abokan haka ɗai kawai suna can garka, wane zo, ai an aike ni gidan wane, to ɗan ɗauki tsoka guda aje mana sai a banga. Irin wa'annan abubuwan. Masha Allah, malama, a ƙarshe da mi za ki ruhe mana wannan tattaunawa tamu?
Abin da zan ruhe da shi shine shawara ta ga iyaye mata.
Na.
Shine har yau wa jiya dai muna magana akan ƙarƙashin dai kulawa da iyali.
Na.
Mu kula da 'ya'yanmu game da zuwa idi da zuwa yawon sallah da wurin rabon naman layya. Mu kula da su, yau ina za su, ina sun ka hito, ina za su dawo. Saboda ko banza ana cikin insecurity, ba tsaro.
Harkar tsaro ta yi ƙaramci.
Ga abubuwa na ana ta haɗuwa da su, kamar kwanaki da anka kama wata mata, ita satar yara kawai ta kai. Tana sayarwa, kuma nan wajejen suka zuwa suna satar ɗiyanmu. Kuma duk sakaci ne ka kawo irin wa'annan abubuwa.
Gaskiya.
Ka kula da ɗiyanka. In ya zamanto ma baki yadda da ke aike su ba, ki bari ki samu mai wayo ko ki tai da kanki.
Gaskiya.
Kina iya bari in an ka gama sallah ta wuce, ko da kwana ɗaya, kwana biyu, an ka gama soye-soye, sai ki ƙuƙƙulle naman ki, duk yan uwa da abokan arziki, ki sa ɗiyanki gaba. Duk gidan da kun ka tai kun kai ziyara, sai ki ce musu ga sadaka.
Shikenan.
Shikenan, sai ki tahiyarki da ki tai ki tura ɗiyanki su shiga cikin wani hali. Wata kaga ta dawo an cire yan kunnenta, wata an anshe takalminta, wani an anshe wane ne, gashi nan dai barkatai. Don haka ina ba mu shawara da zuwa wuraren ga na kalle-kalle na wasannin yara, don Allah mu kula da ɗiyanmu.
Gaskiya.
Ana samun matsaloli, ana samun matsaloli iri-iri.
Akwai miyagu.
Don haka ina ba mu shawara, don Allah mu kula da su gwargwadon hali, da kuma fata Allah Ubangiji ya tsare mana da tsarin shi, don ba mu da wata iyawa sai ta Allah.
Gaskiya.
La haula lana ne wala quwwata illa billah. Shi a shawarar da nika ba mu. Da kuma wajen soye-soyen nan, a kula da yara da abin da ya shahi mai da wuta da wurin gashin raguna. Duka wurin nan ana samun matsaloli. Ki yi maintaining ɗin ɗiyanki gwargwadon hali.
To, masha Amin, amin.
Allah ya ba mu alkhairi.
To malama, muna godiya.
Allah ya nuna mana an yi hidimar sallah lahiya, an ƙare lahiya, kuma Allah ya ba mu alkhairan da a cikin wa'yanga kwanaki.
Amin. Amin. Amin.
Allah kuma ya shirya mana da zuri'a mu, kuma Allah ya ba mu lada da mazajenmu masu layya da ɗaukar ɗawainiya.
Amin.
Allah ya ƙara musu buɗi.
Amin.
Allah kuma ya ba mu alkhairi.
Amin, amin. Malama, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, da fatan idan muka sake gayyato ki zaki amsa gayyata.
Insha Allah.
Masu kallon mu, tattaunawa da muka yi tare da Malama Amina Bala Tela Gusau, kun ji irin shawarwarin da ta bayar da kuma irin abubuwan da ya kamata a ce uwar gida ta kula da su domin tsare kanta da kuma tsare iyalanta, da kuma irin wa ya kamata a ce ta ba sadaka, wa ya kamata a ce ta yi ma kyauta, da kuma shi mai gida wani irin abubuwa ne ko kuma wani irin kyautatawa ne ya kamata a ce ya yi masu iyalan nashi, wani irin kuma turba ce ya kamata ya aza ita uwar gida kan shi wanda za ya zamanto tsani akan kuma shi ɗiyan shi. Da fatar Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi, ya sanya alkhairi da albarka a cikin rayuwarmu, ya tsare mu da tsarewa ta, ya tsare iyalanmu da abubuwanmu da muke tare da suwa. Ni Shafa'atu Salihu Labba nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idi Mubarak, kullu amin wa antum bi khair.